Sai da Buhari ya damma damma da ko ina sannan ya bayar. Sun kuma shiga cikin ofis sun yi shiru. Me na ɓoyewa?
Shi Rarara ya isa ya kawar da matsalar tsaro a cikin ƙasar nan? Wallahi bai isa ba.
To fa, ana wata sai ga wata. Matsalar Rarara ita ce bai sani ba, kuma bai san bai sani ba. Zazzafan saƙo zuwa ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara akan martanin da ya fito yi da tonon silili da ya fito yi wa tsohon shugaban ƙasar Najeriya, watakom Janar Muhammadu Buhari. Kamar yadda a yanzu haka ya fito ya watsa mai ƙasa a ido, kamar yadda ya bayyana cewa wata ukun Bola Ahmed Tinubu ya fi shekara 8 ɗin Buhari. Kamar yadda mai sauraro idan za ka manta, ko kuma mu ce idan ba za ka manta ba, ka san cewa a lokacin mulkin Muhammadu Buhari Rarara bai taɓa fitowa ya zage shi ba, ko kuma ya fito ya suka akan wani aikin da bai daidai ba. Kullum akan tallata shi yake, yana cewa Buhari a daidai yake. Haka zalika a wani faifan bidiyo ya bayyana cewa idan da za a bi ta tashi Buhari a ƙara mai shekara 8, kamar yadda bidiyon ya kasance kamar haka.
In Buhari ya gama ka'idojin mulkin shi, in ta ni za a bi, za a yi shawara da ni, akwai buƙata a ƙara masa ko shekaru 4 ko 5, saboda abubuwan da ya turo su gaba yanzu ya kammala. Amma fa ni wannan tumi kenan. Amma na san abin da na gani idan na fito da shi mutane suka gani, to su ma za su hau kan wannan layin. Ni ina ganin idan ba kafin Buhari ya kai ƙarshen wayannan shekarun da suka rage masa, watannin da ya rage masa, 'yan Najeriya iri na iri na, abin da na fito na gani idan na ci gaba da fito da shi ana gani, to mutane za su ƙara wa Buhari shekara 4 da kansu.
Wannan kenan a lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake kan kujerar mulkinsa ta shugaban ƙasa. Sai kuma a yanzu haka Rarara ya juya mai baya akan furucin da ya fito yake yi akan cewa wata ukun Tinubu ya fi shekara 8 ɗin Buhari. Ku biya mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, zazzafan martanin da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya fito ya akan tsohon shugaban ƙasar Najeriya watakom Janar Muhammadu Buhari ya jawo cece-kuce a kafofin sada zumunta, ganin yadda matasa da yawa da kuma mutane da yawa suka fito suke tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Domin kuwa a yanzu haka wasu da yawa sun bayyana cewa Rarara ya kasance butulu, domin kuwa bai samu kuɗi ba sai a mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Domin kuwa a lokacin mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne Rarara ya tara kuɗin da ba zai taɓa tunanin cewa zai tara a rayuwarsa ba. Kamar yadda a yanzu haka kuma bayan ya sauka daga kan kujera ya fito yake zaginsa akan cewa babu abin da ya tsinana wa ƙasar Najeriya sai dai kashe ta raga-raga, sannan Bola Ahmed Tinubu ya karɓa. Wasu da yawa ba su yi mamakin furucin Rarara ɗin ba, domin kuwa wasu da yawa sun mai taken da cewa shi butulu ne, domin kuwa baya bayyana gaskiya a rayuwarsa, shi kawai duk inda zai samu kuɗi a nan yake. Wasu da yawa su ma sun bayyana hakan, sai dai kuma wasu da yawa su suna ganin cewa maganar Dauda Kahutu Rarara ita ce gaskiya a kan lamarin. A yanzu haka mai sauraro mutane da yawa suna fitowa suna bayyana ra'ayinsu a kan wannan lamarin na rikicin tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari da kuma mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Kamar yadda a yanzu haka mafi akasarin mutane da yawa sun bayyana cewa wannan furucin da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi bai dace ba, domin kuwa bai kamata a ce a lokacin da Buharin yake kan mulki ba, bai kamata a ce a lokacin yana goyon bayansa ba, tun da ya san cewa ba daidai yake shukawa ƙasar Najeriya ba. Kamata ya a lokacin zai fito ya yi waɗannan maganganun, ba a lokacin da ya sauka ba, domin ko wasu da yawa su ma a yanzu haka suna bayyana cewa Rarara ya kasance butulu.
Domin kuwa a lokacin mulkin Buhari bai taɓa fitowa ya kushe wani aikinsa ba, haka zalika bai fito ya tona asiri akan abin da ake shuka wa Najeriya ba. Sai a wannan karan ya fito ya bayyana wasu hujjoji da kuma wasu tone-tonen asiri da yake shirin yi wa tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Muhammadu Buhari. A yanzu haka ra'ayikan mutane mabambanta suna ta yawo a kafofin sada zumunta a kan faifan bidiyon mawaƙin, wato Dauda Kahutu Rarara. Kai ma a yanzu haka muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon a dangane da wannan lamarin da yake faruwa a yanzu haka tsakanin mawaƙi Rarara da kuma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.